To ka gani, amma nan tsalle tsalle tsallen kwado da kuke tsallan tsallan, kaga kwado jama'a, in kaga kwado na tsalle, a cikin ruwa yake ko ba cikin ruwa ba? Wani irin ruwan? Ruwan sanyi ko? Yawa, wani lokaci taɓo ko ba haka ba? Idan bai tsaya inda yake ɗin nan wannan ruwan ba, bai wadatu da shi ba, wata rana in Allah ya yarda sai ya fada cikin tafasasshen ruwan zafi. Don wanda yake tsalle-tsalle saboda biyan bukatarsa, ba biyan bukatar jama'arsa ba, in Allah ya yarda tsallen nan da ka yi, to ka yi diving, ka yi alkafura, ka fada cikin ruwan zafi insha Allah. Mata, yara, malam, mata, yara a kashe yara, a kashe yara, mata a kwashe a je a zina da su, matan mutane, matan bayan Allah. Ga namu yaran a cikin gari suna ta ƙwallo, suna ta wasa, suna ta kaza, alhamdulillah. In ka wuce ka ga waɗannan yaran, sai wancan hoton sai ya faɗo cikin zuciyarka. Yanzu haka yara irin wannan ko ƙasa da wannan, da iyayen mata, uwar ta riƙe shi a hannu, ana ta tiƙa gudu cikin daji, ana kana jin ana harbe harbe. In ta ga bala'i yayi bala'i ma sai ta saki yaran da azumi a bakin su. To me yasa ba za mu ce Allah ya tsine muku albarka ba? Ka gaya min dalili. Allah ran wai tsinuwan nan muna a wajen tafsiri ana yawan tsinuwa. Ai Allah ne ya tsine maka ba ni ba. Ni mai laifi na? Ha? Allah ne ya tsine maka. Yanzu nan wurin ba Rabi Bako ne da ya rasu muka yi ta'aziyar shi a nan wurin a makaranta ba? Algatu malam, akwai wanda ya musun abin da muka faɗi game da Rabi Bako? Abin da ya bayyana gare mu, ya shuka abin alkhairi. To kai kana shuka na tsiya, kana da hannu cikin kashe jama'a, kashe muta, kisa, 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 ba ku da wani abu sai kisa. Wai Allah rama, akwai inda Allah ya tsine wa mai kashe mumini da gangan karara ko babu shi ne wai?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Bayan jahannama fa.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda yake kashe, ya qatul, yake kasa, ba wai ya kashe ba, ya qatul fi'lan mudari'an ne. Duk wanda yake kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, baya Allah nan da azumi bakin su na Gwoza ɗin nan da na baku labari, waɗanda aka halaka aka yanka, da suka shiga, algatu malam, limamin masallacin suka fara yankawa da azumi bakin shi, suna sallah sauran bayan Allah. Khalidan fiha, in ya shiga jahannama a cikin wannan rayuwar na kisa, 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 to khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin jahannama, in ji Allah. Wa ghadiba Allahu alaihi, baya Allah ya turmuza shi cikin wutan jahannama, har abada yana ciki dawwamamme, ba ranar fita, kuma Allah ya yi hushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mashi. Wa adda lahu azaban aziman, kuma sannan Allah ya mai tanajin azaba mai girma ranar tashin alkiyama. Abubuwa wajen guda biyar a kanka, ka yarda su same ka saboda biyan bukatar wani katon banza, dan majalisa, shugaban kasa, minista kaza, alhaji wane, jam'iyya kaza, wane ne shi ya sa ku, shi ke siyo makamai. Ranar da Allah zai danna ka a cikin jahannaman kana mai dawwama, Allah na fushi da kai, Allah ya tsine maka, kuma sannan ya ƙara maka wata azaba daban. Ina wancan mutumin yake a lokacin nan? To saboda haka ka sani tare kuke. Duk wanda ya taimaka da magana, ya taimaka da dukiya, ya taimaka da ofis ɗin shi, ya taimaka da matsayin shi, ya taimaka da iliminsa, wancan ya rika kashe mutane, to mai kashe mutanen wannan bala'in ba zai same shi ba face tare da wannan mutumin.
Tare zai same ku. Oho, ya rage na mutum. Mu dai abin da Allah ya faɗi ne. Kuma lahira dai za a je ko ana so ko ba a so. Duk dabarar mai dabara sai ka mutu. Idan ba ka so ka mutu, in ba ka so ka mutu, akwai yadda za ka yi tun farko. Tun farko akwai yadda ya kamata ka yi. Da ka ji uwaka, uwaka, ba fa zagin ka ne ba, da ka ji uwaka za ta haife ka, sai ka ƙi fitowa duniya. Koko? Eh, sai mutum ya samu wata kwana sai ya laɓe. Da ta nishin naƙuda ce, oho, da ni na nan, na yi takin kwaba wallahi, sai dai ki haifi wani ba dai ni ba. To da ba za ka mutu ba, amma ba dai ka zo duniyar ba, sannan ba gashi an kama hanya ba. Duk wa'annan mutanen su bi ka, wane ne wanda bai kai 60 ko ya haura 60 a cikinsu ba? Su Amaloko ma shekara 150. Ɗan dukwikwi. Shi ya sanya, alhamdulillah, bari ka ji, shi ya sanya in an je taro sai an riƙa riƙe mutum, ana riƙe shi, in ba haka ba malam tuntsirawa zai yi. Ga ku ga ramin kabari, ga ku ga lahira, ga ku ga Azra'ilu, dab yake da ya amshi ranku. Eh? Ciwo duk ya cinye. Duk wanda ka ji ya ce zai je medical check up a waje, na rantse da Allah, ciwo ne ya ci ya cinye shi. Bala'i. Saboda haka muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mana imaninmu. Yan uwanmu da ke cikin wayannan bala'o'i, ya Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba mu kariya. Waɗannan da ke shiga suna kashe mana al'umma, suna kashe bayin Allah, bayin Allah da yake tun da ake gwamnati a Najeriya ba su ma san ana wata gwamnati ba. Ballantana ka ce da su ake cin kuɗin gwamnatin, ballantana ka ce da su ake ciwa-ciwa, ba su ma san ana yi ba. Sai 'yan kaɗan da aka samu wasu bayan Allah wani lokaci masu imani suke zuwa inda suke a ƙauyukan nasu, ku yi haƙuri, za a yi muku burtsatse, ku yi haƙuri, za a gyara makaranta. Amma in ba irin wannan tsiraren ba, har a gwamnatin ma a gama ba su sani ba. Gidan ƙasa danni cushi ne ake samu da ainihin abin nan ɗan katako ko kuma ɗan abin nan ciyawa, mutum bishiya ya samu ya raɓe da iyali a ciki, a bi su a yanka su da hannu. Allah mun yi imani kana nan, Allah mun yi imani kana kallo, Allah mun yi imani ba abin da ke ɓoyuwa gare ka. Allah ka kawo gudunmuwa, Allah ka kawo gudunmuwa, Allah ka kawo gudunmuwa, Allah ka kawo gudunmuwa. Mutanen nan bayinka ne, ba su gagare ka ba, da su da iyayen gidansu gabaki ɗaya, Allah ka wargaza su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka wulakanta su, Allah ka wulakanta su, Allah ka la'ance su, Allah ka la'ance su, ka kinkimo bala'in nan ya Allah ka ɗibga musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.